Ina ake ƙara IES idan an fara jimla da he ko she ko it. And now in this video, yanzu a wannan video din, I'm going to explain where we are supposed to add ES. Okay? Yanzu a wannan video din zan yi bayani a ina za mu dinga ƙara ES in aka fara jimla da he ko she ko it. Good. If you do not watch the previous videos, and there are six of them, I recommend that you go and watch them so that you fully understand this one. Good. Listeners, the formality is that if the verb ends in O, C, H, S, H, O, C, H, you are going to add ES if you start your sentence with he, she, or it. Ka'idar ita ce, in dai an fara jimla da he ko she ko it, kuma verb ɗin da aka amfani da shi ya ƙare da O ko kuma S ko kuma CH ko kuma SH, to dole sai an ƙara ES so long as the sentence happens to be present simple tense. In dai jimla ta kasance jimla ce wadda ake kira present simple tense kuma an fara ta da he ko she ko it, to dole sai an ƙara ES idan kalmar aikatau ɗin, wato verb ɗin, ya ƙare da S ko kuma O ko kuma CH ko kuma SH. Well, listeners, let me start by using a verb that ends in letter O. Amma sauraro, bari na fara da amfani da kalmar aikatau wacce ta ƙare da O. Misali, kalmar go, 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 wato tafiya ko. Yanzu zan iya cewa "I go out." Wannan yana nufin ina fita waje. Ko kuma zan iya cewa "I go to school." Wannan jimlar tana nufin kullum ina zuwa makaranta. We go to school, muna zuwa makaranta kullum. You go to school, kina zuwa makaranta kullum. They go to school, suna zuwa makaranta kullum. Now, the moment I remove I, we, you, they, and I use he or she or it, I must add es to the verb go. Da zarar na cire I, we, you, they, na yi amfani da he ko she ko it, to dole ne sai na ƙara es a gaban kalmar go. This is the formality, haka ƙa'ida take. So the sentence is going to be as follows. Da haka jimlar sai ta kasance kamar haka. He goes to school, yana zuwa makaranta kullum. She goes to school, tana zuwa makaranta kullum. Kun ga an ƙara es a gaban kalmar go, wato go kenan. Now let me give you another example. Do, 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 wato yin abu. I do my assignment. Wannan yana nufin kullum na yin assignment ɗina. We do our assignment, you do your assignment, they do their assignment. Waɗannan jimlolin duk sun yi daidai. Amma yanzu inda zan zo da ce "He do his assignment," wannan sentence ɗin bai ba. Dole sai na ƙara es a gaban do, sai na ce "He does his assignment," yana yin assignment ɗinsa kullum. She does her assignment, tana yin assignment ɗinta kullum. Why? Saboda me? Saboda an fara jimlar da he ko she ko it. This is the formality, haka ƙa'ida take.